Sanya raina yana ƙuna, domin kin haɗa kai da magautana. In na biyo hanya su yi zumuɗi.
Ka ce mu zauna, za mu yi magana. Me ke faruwa? Wannan me kuma?
Wannan shine hujjar da na riƙe na sallame ta. Nasir, da farko dai kai kaɗai ne a cikin kes ɗin nan. Sai ka lallaɓo ni ka dilmiya ni a ciki. Ban ji ba ban gani ba. Ita kuma wannan mai rabon tsautsayin son zuciyarta ya kawo ta sai ta faɗa ciki. Nasir, ina son ka sani kowane ɗan adam yana da hanyar da zai bi ya fidda kanshi daga cikin sarƙaƙiya. Ni dai na fita. Yanzu kai da ita ne a cikin wannan kes ɗin. Kai ma ka san yadda za ka yi ka fidda kanka.
Amir, dan Allah ka kamun haka.
Ai Nasir, ka riga ka yi wa kanka. Yanzu dai shawarar da zan baka. Ka dawo da yarinyar nan ɗakin nan. Ka rufe ɗakin. Kai ma ka kama kanka. Gari na wayewa da sassafe ka san yadda za ka yi ka fita da ita. Don wannan gayan Fahad ba zai taɓa barin ka ka huta ba har sai ya ga ka fita daga gidan nan.
Yanzu
Inna lillahi.
Kin gayyato ni guri, kin raina mun hankali. Kin san abin da ba zan ɗauka ba ko?
Da ka san saka mai wuyan da na shiga. Da ka san saka mai wuyan da na shiga, da ba za ka tsaya kana tuhuma ta ba.
Ok, rainin hankalin naki ta kai na biyu, waye bai san halinki ba? Na kira ki, na kira ki, baki ɗaga ba.
Mu tafi, mu ban nan na ce.
To yanzu ina wayoyin?
Kamar ya wayoyi? Ni ma kaina ban san inda ta wayar take ba. Dan Allah mu ban nan. Mu ban nan dan Allah.
Kun tsaya yin fati shi yasa kika ke ma kika rasa ina kika bar wayar taki?
Fati. Fati, wani fati? Wani fati? Ba ka ganewa ne? Kai ba ka ganewa ne? To ka mutanen ni zan tafi na banka.
So yanzu ki je gida ki kwanta ki huta ki bacci na awa 6. Duk saƙonnin har da tiket ɗin zan turo a baki.
Okay.
Amina, na kira ki ne domin mu tattauna wata matsala da ta shige min duhu. Ban sani ba ko kina da labarin tarayyar Humaira da wani yaro Tahir Mustapha Abba? Idan kin sani, ina so ki faɗa min saboda ina so ne in san ta ina zan ɓullo wa wannan al'amarin. Lalle ba shakka mun fahimci cewa matsalar da take damun Humaira tana da alaƙa da maganar wannan yaron.
Kuma na kula da kyau, wannan shine matsalar da ta so ta sanar da ni, amma ta kasa. Wato me mu mazan warware matsalar tun tana karama kafin ta yi girman da ba za mu iya warware ta ba.
Gaskiya ne Alhaji, na san labarin shi.
Me kika sani game da haka?
Sun taɓa haɗuwa a gidana.
Hakikanin gaskiya, samun mutum irinka a wannan yanayi da muke ciki ba ƙaramar sa'a ba ce. Mun gode ƙwarai da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
Kada ki damu Hajiya. Ai wannan bai kai kyakkyawar niyyar da Humaira take da shi ba wajen taimakawa al'umma.
To, ka ji ka da wata magana. In babu irin ku ai ba za mu kai labari ba.
Eh, gaskiya ne. Amma fatanmu dai shine a ci gaba da taimakon al'umma ta hanyar da ta dace.
Insha Allah, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye.
Amin, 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 amin. Ga wannan, miƙa mata.
Har da ɗawainiya?
Eh, babu damuwa.
Anti.
A'a, kaga Alhaji, ba za mu fara haka da kai ba. Ka ɗau kuɗinka, wallahi na gode, Allah saka da alkhairi.
Kada ki damu Hajiya. Duk da dai sun yi kaɗan, amma mu fatan mu dai a daure dai a karɓa. Domin karɓan shine zai ƙara mana himma wajen yin abin da muke so mu yi.
To na gode, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara rufe asiri.
Amin.
An tabar raka shi.
Ok, to sai kin dawo. Allah ya sauke ka lafiya.
Amin, amin.
$300 daga gaisuwa? Mutuna na wane irin kuɗi ne da shi haka?
Anti, kin gani ko? Dama na gaya miki irin kyautarsa kenan ta ban mamaki. Hannunsa a buɗe yake.
Na gani Humaira, amma ni gaskiya a tsorace nake.
Tsoro kuma, anti?
Gaskiya Humaira, mutumin nan in har ba son keke ba, kyautar da yake maki tana da haɗari.
Anti, wannan ba komai ba ne ba. Na faɗa miki alkhairin da yake wa foundation ɗina wallahi ya wuce misali.
Duk da haka ban ƙi ta taki ba, amma dai a bincika kar a kitso da kwarkwata. Humaira, kin san magana aurenki da Dr. Nawas. Kada mutumin nan ya ja mana matsala.
Anti, na faɗa miki ba soyayya tsakanina da Tahir Mustapha Abba. Yana taimako na kuma yana bani gudunmawa sosai a harkar foundation ɗina. Kwantar da hankali.
Na yi mata faɗa sosai me yasa bata kawo shi nan gidan ba su yi maganganun da za su yi. Amma sai ta nuna min sam ba saurayinta ba ne ba. Mai gidanta ne wanda ke taimaka mata akan harkokinta. Ba ta so ta kawo shi gidan ne kar ka ganta tare da shi kai mata faɗa. Bayan haka ina da labarin kuɗaɗen da yake kashewa foundation ɗinta. Shi ma sai da na yi wa Anta Asiya faɗa me yasa za ta zuba ido a dinga kashe kuɗaɗe haka. Ba ta gudun abin kar ya ba da matsala. Sai ta nuna min ba wata matsala. A haka har aka kusa bikin Humaira, ba zan manta ba. A gidana suka haɗu inda yake cin alwashin ba zai taɓa barin yaudarar da ta yi mashi ta tafi a banza ba.
Ta yaya ma za in ɗauke idona daga kanki? Ke ba za ki yi wa kanki tambaya ba? A jiya ban taɓa cewa ina so zan aure ki ba. Amma a banza nake miki hidima? Nake bin ki duk inda kike, duk inda kike ina zuwa, har nake bin ki har duk danginki na sani.
Amma kasa ai na taɓa tambayar ka hakan a baya ko.
Na baki amsa? Ko ta katanga na hauro cikin rayuwanki? Amma dai ya kamata ki sani ai, kuma ya kamata ki sani a cikin jerin masoyanki.
Dan Allah, na roƙe ka, ka janye wannan kalaman.
Ki daina yaudarar kanki, sai dai in ba kya so na. Saboda ban kai darajar wanda zaki soyayya da shi ba.
A'a wallahi, ina son ka. Aure ne tsakanina da kai ba zai yiwu ba.
Da gaske kike Humaira, ba za ki aure na ba?
Ba ni bace ba. Abin mu ne ba zai iya janye ƙudurinsa ba. Ka yi haƙuri.
Ki daina bani haƙuri. Ba zan daina son ki ba. Ba zan ƙin aure ki ba. Sai dai in na mutu.
Humaira, ga ran da nake guji maki ki gani. Ga ta ta zo kin ganta da idanunki. To yanzu dan Allah mai gari ya waya.
Ya yi min da baibayin da ban san yadda za a yi in warware shi ba.
Wai har yanzu ba ku gama da shi ba?
Ya yi rantsuwa ya maya shi ba zai karɓi diya kuɗaɗen da ya kashe mun ba, shi dole aure na zai yi. In ba zan yi don aure shi ba, ni da kwanciyar hankali har abada. Anta Amina, ni ba ma wannan ba. Ni wallahi Allah ban san yadda zan yi ba, bana son Abba ya ji wannan labarin. Dama kin ga da yaya ya yarda da maganar kafa wannan foundation din. Yana jin maganar Tahir. Wallahi Anta Amina na kaɗe har ganye na. Ban san yadda zan yi.
Ni ba ma ke nake ji ba. Anta Asiya nake ji. Ita laifin zai haye mawa, bata ji ba bata gani ba. Amma tsaya.
Me zaki? Kake kira ta. Ta san komai.
Ai na san ta sani. Zan kira ta ne kawai in nemi shawararta.
Anta Amina, ba abin da za ta iya yi.
To ki kira shi, ki ce ina neman sa ko kuma ki bani lamba wayarsa in kira shi. Shine na sa ta kira min kai. Mu tattauna saboda gabaki ɗaya na rasa gane me ke damun Humaira.
Ni ma abin da yake bani mamaki kenan. Na kasa gane kanta. Gaba ɗaya sai wani abu take kamar ba ita ba.
To ai ka san sha'anin yaran yanzu. Kai kana lissafa kaza, su suna lissafin ƙurciyarsu. Ni dai bata taɓa faɗa min cewa kana son aurenta ba. Ko da aka fara magana wancan sai da na zannar da ita nake tuhumar ta a ganka. Cewa tai babu abin da ke tsakaninta da kai sai zumunci. Kawai kuna rayuwa kana taimaka mata ne akan abin da ta sa a gaba. So amma yanzu kawai kuma sai ta zo da wannan magana.
Ba mu taɓa magana aure da ita ba. Ita ce ta fito ta ce in aure ta. Shine dalilin da ya sa muka samu wannan matsalar.
A yanzu ne ta ce ka fito ka aure ta koko a can baya?
Tun fil azal da ƙudurin aure na fara zuwa gurinta. Ban san me yasa ta juya magana ta mai da ita haka ba. Amma ba komai, Hajiya, zan iya haƙura duk sanda nake mata. Tunda na san ba zan taɓa samun kwanciyar hankali a gurinta ba. Tunda akwai wanda take so.
La Allah sarki, ka yi haƙuri don Allah. Mu duka ba mu san abin da ke faruwa ba. Amma don Allah ka yi haƙuri.
Kada ki damu Hajiya. Allah ya ba ta zaman lafiya. Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
Amin.
Ya isa.
Idan har ba za ta aure shi ba, to ba zai taɓa barin ta zanna lafiya tare da wani namijin ba.
Ikon Allah. To daga nan kuma sai me ya faru?
Iya abin da na sani kenan, an ci gaba da ɓoye mashi abin da ke faruwa har aka shiga shagalin biki gadan-gadan. A yadda Humaira ta faɗa min, wai ya tafi ƙasar waje. Sai dai ya dawo ya ji labarin ta yi aure. Ta fi amincewa da ko me zai faru ya faru a lokacin.
Na gode Amina. Na ji daɗi da kika faɗa min gaskiya. Kin ga wannan shine kuskuren da Hasiya ta yi min. Ba taɓa bani labarin yadda yake ba. Amma babu shakka shi wannan kuskuren kanta ta yi wa ba ni ba.
Alhaji, ka yi haƙuri.
Turo min ita kawai.
Don Allah Alhaji ka yi haƙuri, ku kai zuciya nesa.
Amina, karki damu. Ba komai. Kawai zan jaddada mata matsayata ne akan wannan al'amarin. Kuma sannan zan so in ji wai shin nawa ne ma suka karɓa a wajensa.
Nawas!
Mene? Za ki ɗauko mu? Ɗauko mu.
Ko kina so ko ba kya so, dole sai kin yi amfani da shekarunki da kin sarrafa hankalinki da tunaninki. Amma irin haka bai dace ba. Zubar da kima da mutunci da aka daɗe ana reno ne.
Duk abin da ya faru da ke cikin gidan nan, anti, ke kika jawo kanki. Kin ɓoye wa Alhaji abubuwa da dama wanda bai kamata a ce kin ɓoye masa ba.
Me ya faru?
Duk wata matsala da ake fama da ita a cikin gidan nan, anti ita ta neme ta da kanta.
Tambayar ki nake, me ya faru?
Sun ɓoye wa Alhaji hakikanin abin da yake faruwa. Ni kuma ban sani ba, jin sunan ya ambaci sunan Tahir na tunanin ya san komai.
Me yasa kika yi min haka, Amina? Akan wane dalili me yasa za ki min haka?
Ba ni da zaɓin da ya wuce wannan. Ki je ki same shi cikin salama. Na yadda duk abin da ya faru ni na jawo, amma ke kika fara jawowa, anti.
Shikenan, sai ku ƙoƙarin tattara min kana domin na riga na san zamana a cikin gidan na ya riga ya ƙare. Idan ya sake ni sai mu tafi da ni da ke mu ci gaba da zama a gida.
Anti, daure ki je ki same shi cikin salama. Yana da arzikin da zai iya biyan ko nawa Tahir ya kashe wa Humaira.
Amina, wai me ke faruwa ne? Ki warware min dukkan abin da ke faruwa.
Komai ya riga da ya faru, wani rikitaccen al'amari ne wanda taimako ya haifar da shi.
To daman taimako yana zama tsiya?
Idan son zuciya shigo daga ciki, abin da ya fi sharrama za ki iya gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke? Shi din waye kuke boyewa? Kuma wani irin taimako ne tsakaninsa da Humaira?
Yadda zan yi maki bayanin yadda al'amarin yake, ba za ki fahimta ba. Kawai ki ci gaba da yi wa Humaira addu'a. Allah ya sa ƙaddararta ta tsaya iya wannan lokacin. Har malamai mun ba kuɗi domin su taya mu da addu'a. Allah ya sa mu yi bikin nan lafiya ba tare da wani rikici ba. Kada ka ce ma a zaune kai kwana ba kai bacci ba. Don Allah ka yi haƙuri. Na yi nadama don Allah.
Ai ba magana dama ba ne ba, Humaira. Tun farko da ya kamata na fahimta cewa ba da soyayya kika aure ni ba.
A'a wallahi ni kai nake so. Don Allah ka yi haƙuri.
Kina so na a daren mu na farko kike amfani da pills? Wannan wani irin so ne? Ko menene bai kyauta mu ba, ba haka ya kamata mu gina rayuwar mu ba. Amma ba komai. Na karɓe shi a matsayin kaddara wacce ta fuskance ni a rayuwa.
Don Allah da Annabi ka gaya musu.
Sauraron dala daga asibiti ne. Hello, ranka daɗe. Alhamdulillah. Alhamdulillah, masha Allah. To ga nan insha Allah yanzu zan fito.
To, na gode.
Ina saka? Fita za kai?
Ki zara sakata bar lafuza zubin katanga. Ni na sha wahala ta gini kan ƙauna, amma tashi ɗaya ke kin zubi da katanga, katanga, katangar ƙauna, katanga. Kin sanya raina wa yana ƙuna, domin kin haɗa kai da magautana. In na biyo hanya su yi zumuɗina. Ƙauna ta bi jini da jikina, dan kin ga haka kike sana rana.
Katanga, katanga,
Hakan zai ja dariyar makiyana.
katanga.
Ƙaunar ki da soyayyar ki suna sukana, amma gashi da hannun ki kike zubi da katanga, katanga, katangar ƙauna, katanga.
Ba ina nufin yi ma katanga ba ne manuniya da kai ta yo izina, izina na yi nuni da kai sahibina.
Ki nake so raina haji tausaina,
Karkato,
na mato zaki.
ceto. Izina ta zane, zan yi nunin ra'ayi da nake yayi.
Ni kike yin ra'ayi tunda kin hau dausayi sai ki tsumayi.
Mai samayi na gaji, ji tausayi na, karkato, na mato, ceto za ka yi.
Sanki ya zuge zuciya zarge ta tana kange.
Me kake hange kuma ka dage ka yi mini zarge.
Taimako wai ki duba
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amina. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Ya taro?
Alhamdulillah.
Ya amarya?
Lafiya lau.
Allah ya sanya.
Amin, amin. Amin, amin. Haɗa mana injection, zan je na yi allura. Je ki yanzu.
Ka dai gan shi dai kamar yadda kake gani gashi a jarida.
Quite alright, gaskiya maganar bandit da ake ta fama a wannan ƙasar tamu, gaskiya sai dai addu'a. Kuma mu roƙi Allah subhanahu wataala ya kawo mana tsaro a wannan ƙasar tamu. Amma dai abin is getting worse.
Amin. To amma ni fa ina ganin duk wannan abin da yake faruwa na rashin tsaro yana fa da alaƙa da rashin samarwa mutane aikin yi. Domin da za a sama musu aikin yi, duk zaka irin waɗannan matsalolin sun ragu.
Jiya we discussed with His Excellency akan wannan batch ɗin da ake empowerment na yanzu. Ya ce insha Allahu he will try as much as possible, ana gama wannan batch ɗin, wani batch ɗin ne ma za a ci gaba da empowering ɗin mutane don su samu aikin yi, saboda jobless da kamar yadda ka faɗa, mutane ba su da abin da za su yi, shi ke leading ɗin mutane to bad evil things.
Wannan point ɗin shine dama mahallin shahid. Wato idan za a ke yin irin wannan, in Allah ya taimaka, wallahi za a samu sauƙin al'amura na rayuwa sosai da sosai yanda ya kamata. Kuma wannan abu da His Excellency yake yi, ni karan kaina ya daɗaɗa mun. A mutane kanmu za su kalle mu da kyakkyawar manufa Da ƙoƙarin kishin taimakawa al'umma saboda a rage duk waɗannan matsaltsalu na insecurity.
The excellence. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ango, ango.
Ya ƙarfin jiki kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ya ƙarfin jiki?
Ango, alhamdulillah.
Jiki da sauƙi.
Ina samun sauƙi. Ban yi tsammanin shigowarka kamar yanzu ba. Duba da kaga jiya aka ɗaura maka aure. Da sassafe yanzu a ce ka zo asibiti.
Ai ka san da yake, ranka ya daɗe, wannan lokacin ne ya kamata a ce an yi maka wannan allura, ita ce ta ƙarshe.
Ah, to alhamdulillah.
Wai ango ne?
Ango ne. Jiya aka ɗaura mara aure.
To Allah sanya alkhairi.
Alhamdulillah. I am getting better. Ina samun sauƙi sosai. Alhamdulillah.
Allah ya sauka.
Zafi nake ci.
Zafi kuma?
Jikina nake jin kamar ya caccanza.
To ko allura ce da aka yi maka yanzu ta? A'a. Yaya haka? Sorry. Wannan wani irin abu ne? Hello, ranka daɗe. Ranka daɗe. Ya kake jin jikinka yanzu?
Alhamdulillah, taro ya tashi lafiya, ina godiya sosai. Eh. To ina godiya sosai, na gode sosai.
Yallaɓai.
To shikenan, insha Allah.
Jikin Alhaji ya motsa.
Subhanallah.
Eh, likita ne ya zo ya bashi alluran. Eh, muna nan asibiti. To shikenan. Eh, yana ciki. Okay to. Okay to, thank you.
Hello, sir. Yes, sir. Eh, muna asibitin ma yanzu haka. Okay, so insha Allah yanzu fa. Okay.
Wato abin da yake faruwa shine muna tare da shi, sai likita ya zo ya duba shi cikin wasa da dariya ya masa allura. Jim kaɗan kawai sai na ga ciwon kai. Ga baki ɗaya ma tun yana ƙoƙarin ya yi min bayani har ya kasa. Wannan shine likita.
Wannan shine likita?
Shine.
Okay. Hey, arrest him. Ina zuwa. This is search warrant.
Ranka shi daɗe. Lafiya? Wani abu aka ce ya faru? Ina Nawaz ɗin?
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir la'im rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mai magana Sharif Muhsin Mai Kurungus, shugaban kamfanin Mai Kurungus Islamic Herbal Medicine Center. Wannan cibiya tamu muna ba da magunguna kamar idan mutum an masa sihiri, ma'ana wanda da Hausa muke cewa jifa, an jefe shi ko a harkar kasuwanci komai nasa ya lalace, ko kuma akan harkar gwamnati, kana aikin gwamnati wasu mahassada sun saka ka a gaba komai ya lalace maka. To insha Allah da yardar Allah muna warware shi da ayoyi na Alkur'ani da kuma koyarwa ta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Ba yin kanmu ba ne ba, yin Allah ne. To don haka muna yin wannan taimakon. Sannan kuma ina mace ita ma wacce ita tana tare da mijinta lafiya, wata kuma a waje ta zo ta janye mata hankalin mijinta. To insha Allahu rabbi idan ta tuntuɓe mu za mu ƙwatan mata mijinta, mu danƙa mata a hannunta da ikon Allah shi ma. Sannan kuma akwai ɓangaren magunguna, muna ba da magani na sanyi idan kana da sanyin mara ko kuma sanyi na infection wanda ka ɗauka ko a gurin banɗaki da sauransu, to shi ma insha Allahu rabbi muna ba da wannan magani. Sannan kuma ɓangaren maganin ulcer, shi muna da maganin ulcer ingantacce tatacce, muka yi editing ɗinsa, muka gyara shi, muka yi sealing ɗinsa shi ma insha Allah a wannan cibiya tamu ta Mai Kurungus, to insha Allah shi ma akwai shi. Sannan kuma ina mata, matan aure, su kansu muna da magunguna da muka tanadar musu, musamman amarya sabon aure. To shi ma wannan idan ta neme mu haɗi ne ingantacce wanda ba sai na saki sirrin a ciki ba. To insha Allahu rabbi da shi kansa miji, shi ma ango, shi ma in ya neme mu akwai maganinsa shi ma wanda za mu ba shi. To insha Allahu rabbi ɓangaren kuma istimna'i kamar wasa da al'aura, shi ma yana cutar da ɗan adam. To insha Allahu rabbi muna da wannan maganin shi ma a wannan ɓangaren. Da sauran dai dukkanin dai ɓangarori dai, in dai ɗan adam yana da rai yana rayuwa ya shiga matsala, to insha Allahu rabbi Allah ya hore mana yanda za mu zama silar fitarsa daga cikin wannan matsala. Ba mu muke yi ba, ikon Allah ne. Allah shi ya yi wannan baiwar. Sannan kuma mas'ala ta aljani, aljani ko a nesa kake, muna nan Kano, kana Nijar, insha Allahu rabbi za mu yi masa izini mu kore shi da ikon Allah, insha Allahu rabbi. Sannan kuma wannan cibiya tamu muna da rassa, kamar akwai a kasuwar Tarauni, nan ma akwai reshe na, duk wanda ya shigo kasuwar Tarauni zai same mu. Sannan kuma akwai reshe a nan Yahaya Gusau, titin nan da zai dawo da kai wajen Legal, kuma zai fito da kai nan waje inda zaka yi kwanar Ganduje. Sannan a cikin gari akwai Treo Plaza nan Mandawari, tana opposite police station ɗin nan.
Sannan kuma a nan Ɗorayi Sabon Titi, inda za ka yi Ɗorayi ƙarshen waya, to daidai gada daura da wani gidan mai na IMG, to yana kallon plazar da muke saman bene kusa da studio ɗin Malam Abdul Ja'in. To mu ma muna nan kusa da shi, alfarman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lambobin wayan mu da ga sunan muna da su a kan sikirin, to insha Allah rabbi dai an ɗauka to za a same mu. To wannan kaɗan daga cikin abin da za mu faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafiya zuwa matakin inganci sai da sadaukarwa da jajircewa. Domin matsayi ne da ke ɗora ababen sarrafawa kan ƙololuwar daraja da za a yi alfahari da su. Ammasco Engine Oil ya daɗe a kan wannan matsayi shi kam. Bakin man Ammasco ya samu wannan nasara ne ta hanyar gaskiya, inganci, sadaukarwa, yaƙi da ha'inci ta kowane hali, tare da aiki tuƙuru da dogaro da Allah. Duk domin sama muku ingantaccen baƙin mai da za ku samu nutsuwa da alfahari a injinan. Shi ne ma ya sa injin motoci manya da ƙanana, babura masu taya biyu da taya uku, janaratoci manya da ƙanana, jiragen ruwa, injin noma, kai da ma duk wani nau'in inji da ke amfani da baƙin mai kaf ɗinsu ke dogaro da Ammasco Engine Oil wajen cimma burinsu na samun ingantaccen baƙin mai. Kai dai tabbata kana da ingantaccen inji, mu kuma muna da ingantaccen baƙin mai da zai yi daidai da su.
Ammasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.